In dai kana shaye-shaye a ƙasar nan, ba abin da za ka tsinana. In dai kai ɗan shaye-shaye ne, wallahi har ka koma ga Allah ba za ka yi abin arziki. In ma ka yi abin arziki ko ka tsinana wani abu kafin ka fara shaye-shaye, wallahi da ka fara, wallahi sai ka rusa wannan abin da ka tanada wa kanka. Na rantse da Allah, shaye-shaye rusa matasa yake. Shaye-shaye dawo da lissafin mutum baya yake. Bari in ba ku wani labarin wani abokinmu. Babansa attajirin mai kuɗi ne. Lokacin da yaron ya dawo daga ƙasashen waje, ba abin da yake kashewa sai daloli. Kafin ka ga naira a hannun yaron nan da wuya, sai dai dala da mu muke zuwa a je a canjo dala ya ta dawo naira. Amma da yaron ne ya sa shaye-shaye a gabansa, a wancan satin da na gansa sai da na kusa yi mai kuka. Mahaifin nashi na raye, duk 'yan uwansa suna nan, amma da yake ya sa shaye-shaye a gabansa, haka suka yi watsi da shi, suka rabu da shi. Yanzu halin da nake gaya muku, wallahi wayan sai kun yi mamaki. Don haka matasa, shaye-shaye ba abin yi ba ne. Wallahi in dai kana so kai wani abu a duniyan nan, to kai watsi da shaye-shaye. Wallahi ba abin yi ba ne. Allah ya samu dace.